ولنقرأ ولنرتقي،
ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم، وعد مولانا الكريم. والقرآن ربيع قلبي، يصحبني دوما في دربي.
في كل وقت أتلوه، ومرادي أن يرضى ربي.
والقرآن ربيع قلبي، يصحبني دوما في دربي. في كل وقت أتلوه، ومرادي أن يرضى ربي.
ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم، وعد مولانا الكريم.
والقرآن يرفعني، بالأخلاق يربيني.
أتلوه ليلا ونهار، يا ربي فاجتبيني.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Wannan makaranta an fara karatun nan tun 1997, lokacin da muna Saudi Arabia. Mun je mun dawo daga Saudi Arabia, mai girma Khalifa Khadimul Qur'an, wato himmarsa wato abin mamaki ce, sai kira ni sai ce, "Kai Malam Yahaya, a kun je kun yi karatun nan, kamata a ce karatun nan a fara da na gida tukunna sai ya faɗaɗa. A ce mutum ya je karatun Qur'ani, ya je ya yi hadda Qur'ani, ya karanta ƙira'o'in Qur'ani, to ya kamata ga tasirin wani abu na ɗin. To yanzu ya za a yi mai shawara, mai za ka fara?" To Allah sai Halifa, ai da iyayena zan fara na gidan. To abun mamaki, duk wanda muka fara da su yanzu, wani yana da 'ya'ya huɗu, wani 'ya'ya biyar, suna ƙanana lokacin muka fara karatun nan a 1997 muka fara da su. Dukkan su waɗanda sun hada shi Alƙur'ani da 'ya'yansa da jikokinsa, alhamdulillah, Allah da falalarsa a hannu na suka haddace Alƙur'ani sama da mutum 20. To daga nan kuma Allah da ikonsa, lokacin yana gina mana masallaci, sai ce to za mu gina wannan makaranta, za mu gina makaranta domin waɗannan yara da suke karatu a nan gurin shi ma ya su dawo wannan makaranta su rinka yi, 'ya'yan al'umma ma zo su amfana. To abun mamaki, da kansa ya zo bayan an gama gina masallacin, an gina makarantar nan, ya hau kan benen makarantar nan, ya ɗaga hannu ya addu'a ce, "Allah, muna roƙonka wannan karatu ka sa ikhlasi a cikinsa, ka sa kuma ya zarce ila mil qiyamati." To abun mamaki, yau gashi alhamdulillah, ban san adadin wallahi wanda ya haddace Qur'ani hannu ba. Kuma Allah da falalarsa kullun ya ake ba a gajiya. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Kullun muyassarun lima khuliqa lahu." Kowa da abin da aka hore masa, kowa da abin da aka hore masa. To abin da in Allah ya hore maka abu, duk wahala sai ka ga babu wahala, domin an hore maka shi. To abin sha'awa shine muka zo muka fara karatun nan, muna yi, muna yi, muna yi, muna yi, da muna yi da boko. To sai Alƙur'ani ya nuna kishinsa.
Alƙur'ani wani abu ne shi abin da yake so in ka ce za ka koyar da shi, to shi kaɗai za ka koyar. Idan ka koyar da Ƙur'ani tukunna Ƙur'anin ya samu, to da abin da ka sa wani ilimi kuma da ka san kyamara haka za ga yaro yana ɗauke shi. Da muna yi da safe ƙarfe 7:30 zuwa 12 muna karatun boko, daga ƙarfe 12 nan sai mu karatun Alƙur'ani zuwa tashi. To sai na ga abin yana baya, natijar ba ta barwa yadda ake so. To sai muka shawara muka ce abin da yaran nan ba su je su yi boko a wani waje, wanda zai zo ya wato ya taske ɗansa ya karatun Ƙur'ani zalla ya zo taske shi, wanda ya sa shi boko a gaba to ya je ya boko Asabar da Lahadi, tun da weekend ne yaran zo su yi a nan gurin. To sai wani aka wani revolution. Me revolution? Sai mutane suka gane cewa ai idan ma ɗanka ya je fara karatun Ƙur'anin, boko ma ya fi masa da sauƙi yanzu. Da yawa mutane daga primary ko daga secondary sai su dakatar da karatun boko. To duk yaron da ko a nan ne ko ba a nan ba ne ba ya je ya karanta Alƙur'ani ya shiga boko, abin mamaki da izinin Allah shi suke a makaranta a jarrabawa ko da ɗauko na biyu. Wannan makaranta a taƙaice saboda lokaci ba ta tsaya akan hadda Ƙur'ani kaɗai ba, ta tsaya akan wato koyar da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta tsaya akan tarbiyyatar da yara, domin an ce nan tahfiz ake na Ƙur'ani. To bayan tahfizin nan jama'a ana yin karatun hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi wanda yaro zai haddace shi bai da wahala, amma ya taro ma'ana ɗeban gaske. Saboda haka wannan makaranta abin da ce koya bayan haddar Ƙur'ani, alhamdulillah, ta koyar da tarbiyya. Babbar tarbiyya shine ka koyar da 'ya'yanka san manzon Allah daga girman Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin duk yaron da ya taso da wannan, to duk inda zai je a duniya zai zama wato ramzi abin kallo insha Allah.
Ina yi wa malaman wannan makaranta minna tare da godiya da Allah ya ba su dama suka sauke nauyin da Allah ya ɗora masu na ilmantar da yara akan abin da Allah ya ilmantar da su. To wannan abin a yi masu godiya ne. Munna kuma da za a yi masu, muna yi masu munna da suka tsaya suka gabatar da wannan ilimi ga 'ya'yanmu, domin duk wanda ya yi amfani da abin da suka ilmantar su ma Allah zai ba su wannan dama da suka yi. Allah ya saka masu da alkhairi. Sai iyayen yara wanda suka haddace Alkur'ani, kuma ne muku munna, ina fata muku alheri kamar inda malamanmu suke gaya mana, suka ce duk wanda ya sa ɗansa ya haddace Alkur'ani, to a ranar lahira Allah zai kirawo shi a cikin mutane a sa masa wani kambu. Allah shi ya san darajar wannan kambun da Allah yake sa masa mai saboda tarbiyyar ɗansa da ya sa masa wannan a cikin Alkur'ani. Ya ku ɗalibai, ku sani cewa Alkur'ani kalmar Allah ce, wanda duk Allah ya bawa ya haddace Alkur'ani, to Allah ya masa karanci mai girma. Malamanmu suna gama da suna cewa Allah ya ce da zai saukar da Alkur'ani akan dutse, to da dutsen nan ya tarwatse. To dutse aka Allah ya ɗauko wannan abin ya sa shi a cikin zuciyarka, zuciyarka ba ta tarwatse ba. To lalle ka gode wa Allah kuma ka yi amfani da wannan abin da Allah ya baka. Kan ya ishe mu misali, mu duba kowa ya gani. To lalle Allah nan da ya faɗi wancan shine yana har yanzu. Idan muka riƙe Alƙur'ani, muka taimaki Alƙur'ani, muka taimaki bayan Allah, Allah zai taimake mu, zai taimaki bayan mu.
Abdurrauf Alhassan, Abdurrauf Alhassan, Abdurrauf Alhassan. Ahmad Ahmad Alhassan ya biyo bayansa. Ahmad Ahmad Alhassan. Allahu Akbar. A riƙa yin kabbara. Yawwa, Ahmad Ahmad Alhassan zai karɓi nasa. Sai Bilal Suleiman Dan Burji, Bilal Suleiman Dan Burji. To ga yanan shi ma ya taso zai karɓi nasa, a yi masa kabbara. Allahu Akbar. Ga Bilal nan ya karɓi nasa allan. Sai Ibrahim Abubakar, Ibrahim Abubakar, Ibrahim Abubakar ya taso ya karɓi nasa zayyanar daga hannun Professor Abdurrahman Abba Sheshe. Yawa, ga Ibrahim Abubakar nan zai karɓa, a yi masa kabbara. Allahu Akbar. Sai Muhammad Umar Inuwa, Muhammad Umar Inuwa, Muhammad Umar Inuwa, Muhammad Umar Inuwa ya karɓa. Allahu Akbar. Sai Muhammad Nura Rabi'u, Muhammad Nura Rabi'u, Muhammad Nura Rabi'u. To bari a tsallake shi. Shu'aibu Ibrahim, Shu'aibu Ibrahim shi ma yanzu zai karɓi nasa zayyanar Daga hannun Professor Abdulrahman Abba Sheshe. Yawwa, sai Suhail Mustapha Halliru. Suhail Mustapha Halliru.
To shi ke
To shi Goron Juma.
Sai kuma shi ya masa marhaban da zuwa babban mutum ne. Malam Abubakar Sadiq.
Malam Abubakar.
Ya nemi san da ana mai marhaban da zuwa.
Ya sunansa Malam Abubakar. To. Muna lale marhaban da ɗaya daga cikin manyan bakinmu, Alhaji Abubakar, wanda shi ma yana nan zaune Bardan Gabas, yana zaune kusa da profesoshinmu guda biyu. Alhaji, mu ne maka barka da isuwa. Sai Halifa Baita Ubawaru. Halifa Baita Ubawaru. Allahu Akbar. A rage surutu, a riƙa kabbara. Allahu Akbar. Masha Allah. Sai Muhammad Aminu. Muhammad Aminu. Allahu Akbar. A yi masa kabbara. Sai Suleiman Nasir Ɗanlami. Suleiman Nasir Ɗanlami. Allahu Akbar. Ya karɓi zayyanarsa daga hannun Profesa Abdurrahman Abba Sheshe. Sai kuma Kamal Salis Umar. Kamal Salis Umar. Sai ku je ku karɓi zayyanaku a hannun Alhaji Aminu mai randa bakwai da taimakawa Malam Najashi. Allahu Akbar. Ai musu kabbara. Allahu Akbar. Masha Allah. Sai Fatima Shamsuddin. Fatima Shamsuddin, Halima Abdulkadir ta biyo bayanta. Fatima Shamsuddin, Halima Abdulkadir ta biyo bayanta. Fatima Shamsuddin tare da Halima Abdulkadir su fito domin su karɓi zayyanarsu daga hannun ɗaya daga cikin iyaye, Alhaji Aminu mai randa bakwai, wanda shi ma yana wannan wuri domin ganin wannan farin ciki na sauka da 'ya'yansa suka yi. Masha Allah. Fatima Shamsuddin, a yi mata kabbara. Allahu Akbar. Masha Allah. Yawwa. Allahu Akbar. A yi musu kabbara. Yawa, sai Hassana Alhassan da Khadija Kamis su taso. Hassana Alhassan da Khadija Kamis. Hassana Alhassan da Khadija Kamis. Masha Allah, ga sunan su ma suna cikin walwala da farin ciki na wannan kyauta babba da Allah ya ba su. Hassana Alhassan ga ta nan tana karɓar zayyana. Allahu Akbar. Ai musu kabbara. A riƙa kabbara. Yawwa, sai Khadija Kamis. Yawwa. To, muna lale marhaban da Alhaji Anwar Khalifa Sheikh Isa Karabiu da ya shigo cikin wannan majalisi. Muna kuma kiran Khadija Muhammad da Rahama Hassan. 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 Ga su nan za su karɓi zayyanarsu. Khadija Muhammad da Rahama Hassan. To masha Allah, Khadija Muhammad. Allah ya sa albarka. Allahu Akbar. Ai musu kabbara. Ai musu kabbara. Allahu Akbar. Yawwa. Masha Allah. Allahu Akbar. Yawwa, sai Salma Sagagi da Ummul Kai Suleiman. Salma Sagagi da Ummul Kai Suleiman su taso. Salma Sagagi da Ummul Kai Suleiman su taso. A rage surutu, a rage surutu. Idan ana al'amarin Alkur'ani ba a surutu. An lillah, an lillah.
Masha Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masha Allah. Sai Zubaida wa Allah ya albarka. Sai Abdurrahman Ishaq Muhammad, Abdurrahman Ishaq Muhammad, Abdurrahman Ishaq Muhammad gashi nan zai karɓi tasa zayyanar daga hannun Alhaji Mustapha Yusuf. Allahu Akbar. Sai Bashir Abubakar, Bashir Abubakar, Bashir Abubakar gashi nan ya taho, shi ma zai karɓi nasa. Faruk Hassan ya biyo bayansa. Faruk Hassan ya biyo bayan Bashir Abubakar. Faruk Hassan. Allahu Akbar. Masha Allah, ga Faruk Hassan nan zai karɓi nasa. Ismail Ishaq Aminu shi ma ya biyo bayansa. Allahu Akbar. Ismail Ishaq Aminu. Sai kuma Ismail Abubakar ya biyo bayan Ismail Ishaq. Masha Allah, ga yanan shi ma zai karɓi nasa zayyanar. Allah ya albarka. Allahu Akbar. Yawwa, sai kuma Ismail Abubakar yana karɓa. Ishaq Abubakar Ishaq ya biyo bayansa. Ishaq Abubakar Ishaq ya biyo bayansa. Allahu Akbar. To ga Ishaq Abubakar Ishaq nan. Sai Kabiru Mustapha ya biyo bayansa. Kabiru Mustapha Umar. Allahu Akbar. A riƙa yi musu kabbara. Masha Allah, Kabir Mustapha Umar yana karɓa. Sai Muhammad Isa Ibrahim. Allahu Akbar. Muhammad Isa Ibrahim. Waɗannan mahaddata ne da Allah ya ba su hadda Alƙur'ani. Allah ya sa albarka a ciki. Gashi nan shi ma zai karɓi nasa. Sai Mujahid Abubakar, Mujahid Abubakar. Muhammad Suraj ya biyo bayan Mujahid. Muhammad Suraj ya biyo bayan Mujahid. Allahu Akbar. Yawwa, sai kuma Munibu Salihu Abdullahi, Munibu Salihu Abdullahi. Allahu Akbar. Sai Muhammad Ali Mai Yadi ya biyo bayan Munibu. Muhammad Ali Mai Yadi ya biyo bayan Munibu. Allahu Akbar. Yawwa, sai Nazifi Bala, Nazifi Bala ya taso shi ma ya biyo. Allahu Akbar. Sai Sani Lawan ya biyo bayan Nazifi. Sani Lawan ya biyo bayan Nazifi. Allahu Akbar. Yawwa, bayan Sani Lawan kuma sai Sabitu Sabiu. Sabitu Sabiu ya biyo bayan, shine ya biyo bayan Sani Lawan. Sai Saifullahi Sabi'u, Saifullahi Sabi'u. Sai Galadima Nasiru Dori shi ma ya taso ya biyo su. Allahu Akbar. Ana kira, ana kiranka. Masha Allah. Yawwa, to Galadima Nasiru ga sunan suna karɓa. Sai Mu'azu Sadisu ya biyo bayan su. To masha Allah, ga Yariman Sharifai ne yana ɗaukar hoto daga wasu daga cikin waɗannan mahaddata. Allah ya sa albarka. Masha Allah. Sai Umar El Yakub, Umar El Yakub, Umar El Yakub. Aminu Dan Azumi ya biyo bayan Umar El Yakub. Aminu Dan Azumi ya biyo bayan Umar El Yakub. Yawwa, Aminu Dan Azumi ya biyo bayan Umar El Yakub. Yawwa, ga sunan suna karɓa. Allahu Akbar. Ai musu kabbara. Allahu Akbar. Masha Allah, Allah ya sa albarka. Usman Muhammad Rabiu, Usman Muhammad Rabiu. Ina Usman Muhammad Rabiu? Masha Allah. To mahaddata maza kenan. Mun gode sosai, ranka ya daɗe Alhaji Mujtafa, sai a huta. Sai Bilkisu Salis Sa'id ta biyo bayanta. Bilkisu Salis Sa'id da an karɓa a riƙe musu kabbara. Yawwa, a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Masha Allah, ga Asiya nan ta karɓi nata, sai kuma ‘yar uwarta Bilkisu ita ma za ta zo ta karɓi nata. Wannan gida naku ya cika da albarka yau. Sai masha Allah, bayan Bilkisu Salisu Sa'id ta karɓi nata, sai Fadila Abdurrahman, Fadila Abdurrahman.
Fadila Abdulrahman, ke ma za ki zo ki karɓi allonki a hannun Professor Ibrahim Gezawa da tallafin Malam Najashi. Yawa, sai Fatima Sahabi. Fatima Sahabi, mahaddata mata kenan. Fatima Sahabi, Allahu Akbar, a liƙa yi musu kabbara da Allah. Yawa, da bayan Fatima Sahabi ta karɓa, sai kuma Sadiya Abdulrahman. Sadiya Abdulrahman, ga ta nan, ita ma ta yunƙuro za ta zo ta karɓi nata shaida cewa ta haddace Alƙur'ani mai girma a wannan makaranta mai albarka ta Ma'ahad Khalifa Isa Rabiu Kadimul Qur'an, Allah ya rahama a gare shi. Sai Zahara Abdullahi. Zahara Abdullahi. Zahara Abdullahi ita ma ta taso, a riƙa yi masu kabbara. Allahu Akbar. Zahara Abdullahi ta taho, ita ma za ta karɓi nata zayyanar. Yawwa, ga Zahara Abdullahi za ta karɓa daga hannun Professor Ibrahim Geza. Allah saka da alheri. Sai Amina Aminu Ibrahim. Amina Aminu Ibrahim. Amina Aminu Ibrahim, ita ma Allah ya bata wannan kyauta wadda ba kowa ke samunta ba. Allah ya sa albarka, wato hadda Alkur'ani. Sai Zainab Aminu. Zainab Aminu ita ma za ta yunƙuro ta karɓi nata daga hannun Professor Ibrahim Geza da tallafin Malam Najashi, wanda shi kansa ɗalibi ne a wannan makaranta, yanzu kuma ya zama malami saboda albarka ta Alkur'ani. Allahu Akbar. Masha Allah. Sai Zainab Musa. Zainab Musa ita ce cikwamakon ɓangaren mata mahaddata. Zainab Musa ga yana, ita ma za ta karɓi nata a zayyana daga hannun Professor Ibrahim Gezawa.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد.
Ya wa ce bukatun alkhairi kuma ya ce amin, domin gurin nan Allah ne kaɗai san halittar su ce wajen da kuɗe ba gurin su shi sa muke cewa riƙa ladabi a shiru.
صدق الله العظيم. صدق الله العظيم الذي لا إله إلا هو المتوحد في الجلال، المتوحد في الجلال والكمال. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم التواب الغفور الوهاب الذي خضعت لعظمته الرقاب وذلت لجبروته الصعاب ولانت لقدرته الشدائد الصلاب. رب الأرباب ومسبب الأسباب ومنزل الكتاب وخالق خلقه من تراب، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، ذي الطول لا إله إلا هو، عليه توكلت وإليه متاب. صدق من حسبي به كفيلا، صدق من اتخذته وكيلا، صدق الهادي إليه سبيلا، صدق الله ومن أصدق من الله قيلا. صدق الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الحي الكريم الحي العليم الحي الذي لا يموت ذو الجلال والإكرام. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين، ولما أوجب وألزم غير جاحدين، والحمد لله رب العالمين. وصلواته وسلامه على خاتم النبيين وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته على طاعتك بغير رياء ولا سمعة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. واعتق اللهم رقابنا ورقاب والدينا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات واسكننا في وسط الجنات وارزقنا جوار نبيك محمد صلى الله عليه وسلم يوم البعث يوم لقائك يا ديان. اللهم وفقنا بشفاعة سيد المرسلين. اللهم أسعدنا بشفاعة سيد المرسلين، واسقنا اللهم بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي أعيننا نورا وعن يميننا نورا وعن يسارنا نورا ومن فوقنا نورا ومن تحتنا نورا، وأعظم لنا نورا يا رب الحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, muna ma Allah godiya da wannan rana mai albarka, ranar da Allah ya sa aka samu wannan khatima ta Alkur'ani, musamman ga wayanda suka haddace Alkur'ani da kuma wanda suka biya Alkur'ani suka sauke shi. Allah ya sa albarka a ciki. Wato wannan rana ce mai muhimmanci a rayuwarmu gaba ɗaya, mu a matsayinmu na musulmai, al'ummar ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam, kuma ba abin da muke alfahari da shi irin wannan rana. To Allah ya maimaita mana ita, Allah ya ta maimaita mana ita. Iyayenmu da mu da ku gaba da suka tsaye da mu akan wannan tafarkin, to Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya, wanda kuma suka riga mu gidan gaskiya Allah kai rahama kabarinsu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Domin wannan al'amarin dole sai da tsayuwar iyaye da malamai da suke a tsaye a kai. Shi ko wannan bawan Allah, wannan ɗan namu, gashi dai a shekaru ya girme ni, amma kuma cikin hukunci Allah kun ga jikinsa haka a tsammari, amma Allah ya girme ni, amma ɗana ne domin ɗan yayata ne babba. Allah ya masa himma cikin hidimar Alkur'ani, kuma muna fatan muna addu'a Allah ya karfafe shi. Kwanan nan kamar wata 2 ko 3 ya yi ciwo, ya yi rashin lafiya, har sai da muka tsorata. Duk sai da muka je asibiti muka sa shi a gaba muna kuka saboda ganin halin da yake ciki. Amma wallahi a cikin abin da yana cikin wannan halin cewa yake amanar al'umma, amanar 'ya'yan bayan Allah da suke hannuna. To saboda haka wannan bawan Allah ya masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. A tsaye yake cikin hidiman na ta Alkur'ani, da wanda suke taimaka masa su ma malaman naku gaba ɗaya ya musu addu'a. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa albarka a cikin karatun naku, Allah ya sa addinin masa su Alkur'anin ya zama ya ku samu albarkarsa. Allah ya sa ya zauna a cikin kirjinku, cikin rayuwarku gaba da cikin al'amuranku na zahiran wa baɗinan, da binsa da karanta shi da aiki da abin da Allah ya ce a yi akan abin da manzala sallallahu ya sauka a kansa ya zo mana da shi.
Ce in yi addu'a. To idan aka saurari addu'ar da wannan bawan Allah yi, ɗan uwana, sahibina, kuma malaminmu Malam Yahaya Umar, to duk abin da za a ce ya ce. Muna ƙauna ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah, mun yi tausayi da manzo Allah zuwa gare ka, mun yi tausayi da Alƙur'ani zuwa gare ka. Abin duk da ya roƙa Allah ka amsa mana, abin duk da ya roƙa Allah ka amsa mana. Kuma ina roƙo ga Allah, wanda duk yake wannan guri Allah ka gafarta masa, wanda duk yake wannan guri Allah ka gafarta wa walidansa, Allah ka gafarta wa iyayenmu da kakanninmu da malamanmu, ilmin Qur'ani wa ɗariƙatan da dukkan yan uwa, Allah ka yi mana rahama.
ولنقرأ ولنرتقي،
ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم وعد مولانا الكريم. والقرآن ربيع قلبي يصحبني دوما في دربي،
في كل وقت أتلوه ومرادي أن يرضى ربي.
والقرآن ربيع قلبي يصحبني دوما في دربي، في كل وقت أتلوه ومرادي أن يرضى ربي.
ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي.